Kana lafiya? A alhamdulillahi. Yau don Allah zan maka saƙo, don Allah. Ka je Oxford Street. Ina ka ji da karka ne wanda muka je muka sayo kaya. A haba. Au. To, ka zo ɗin ne. A to shikenan. Ashe na ranar jirgin ranar zaka hau. A Allah kawo ka lafiya. Shikenan. A bar saƙo na. To Allah ya kawo ka lafiya. Na sani mana da dare ba, na sani. To shikenan. To sai ka iso.
Ya aka yi?
Eh?
Ya aka yi na ji?
Ya me faru?
Shi ne na ji kamar iya ca zai tafi.
Ya ce gashi nan zai taho yanzu, ya gama shirin komai.
Ya taho?
Daga London ɗin ya taso ya zo.
Allah na gode ma Allah ya kawo shi lafiya. Kai to zama bai same ni ba.
Saboda
Bari in tashi in je in ɗau jakata in tafi kasuwa. In je in ɗirko cefane in kirki na musamman. Babban baƙo na zuwa, ya zan yin baɗana da yunwa?
Dan Allah ina zuwa yin wanne. Don Allah a riƙa godewa Allah. Duk dai abin da zaka yi in dai ɗan nan ƙasar ne da muke zaune. Duk kyan abin da zaka yi, a yanka kaza a sa shinkafa.
To shinkafar kai a tunaninka kawai a dafa farar shinkafa ko jalof kenan? A ita kanta shinkafa ana sarrafa ta abu kashi 10 ga matar da ta san haka.
Amma dai shinkafa.
Kuma kowace ta sani ba.
Amma dai shinkafa ce.
Ni dai zan je mai abincin da ya daɗe bai ci ba. Yawwa, na Hausa.
Yau, abinci zaki mishi mai kyau kenan.
Mai rai da motsi.
Yawwa to.
A ina saukar rana.
Hey.
Daddy, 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 my daddy.
Magana tambaye ka. Ka san nai maka magana na ce ka je Oxford Street. Akwai abin da na manta ne.
Daddy kenan. Ai lokacin da kake kira ma amma way to airport. Lokacin kaga shi a lokacin ban gaya mu na so in muku zuwan ba zata ne, daddy.
Ayya, ai gola. Nan baka sani ba. Nan ba maka. Ai za a je gwanzi abin nan kasuwa za ka ko ci abincin ta kawo?
Ka san jiya da na dawo a gajiye ne ban iya cin komai ba.
A ai dole dai bari ta ne shi ne ci ƙyale shi. Tafiya irin wannan ba shi ya kwanta.
Ka san ina yin slimming ne, daddy, saboda yanzu yaushe rabon da in sa kaya irin wannan? Wallahi ina jin tun da na tafi, daddy, ban yi amfani da wannan kayan.
Saboda sanyi. Saboda sanyi.
Daddy, ina son ku, ina son ku kai da mama na, ina son ku fa.
Ai kwanakin ba ta so ta mana abin da wallahi saboda kai da ƙyale maganar nan.
Me ya faru?
You know? Wato mun zo mun zauna da ita. Muna magana da ita. Ai ni yanzu irin wannan tunda ina da wani aiki na sauransu ya kamata a samu mu wata ta zauna. Da hannun an samu ta. Wallahi da ka da gaba da na kudarta. Na fita da mota.
Daddy na.
Daga abin nan. Wanda yaushe za koma ne? Haka da zauna ki tuko.
Very soon, daddy, saboda akwai wasu ayyuka da nake so muka aka shigar da ni a cikin kwamiti na makaranta.
Beautiful.
Wallahi daddy, saboda kwazon da nake.
Yanzu kana cin Glasgow din har yanzu ko?
Ina can, daddy. Ai daddy, in Allah ya da komai zai noma, za ku ji daɗin taimaka min da kuka yi akan karatu.
Allah ko? To alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ko da za ka yi wani gida, da Allah ka je can wurin, kar ka saya a nan tsakiya. Da ka je wurin Bikanan Garden. Ko ka je Kensington Rice.
Ya fi ko That's good.
Ya fi simple.
That's good. That's why I love my daddy.
Abin da za a yi kenan. An jima kaɗan da Allah ka tashi ka je wurin gogo mai tsintsiya. Kullum magana sai na mutu ban gan shi ba, sai na mutu ban gan shi ba. Shi Allah da zai zo, to da Allah ka je.
Tana gyara mutane ko yanzu, daddy?
Kai ne ina ruwan ka ce kai ne.
Kakale kenan.
Eh, kakan ka ba, amma ni ai uwa ce.
Daddy, let me go and breakfast.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Yar Fulani sannu, madalla yar Fulani sannu. Yar Fulani Miyetti Allah gare ki yar Fulani. Yar Fulani sauke nono, yar Fulani sauke. Yar Fulani mai kyawun fuska, ga ta nan yar Fulani mai kyawun sura, ga ta nan yar Fulani taka dagwas dagwas akwai fuska, yar Fulani taka dagwas dagwas akwai sura. Fulful da wai, fulful da waɗansu na ɓata fulful da waɗansu na gyara fulful da. Fulani su ikon Allah ne, Fulani su kyautar Allah ne, Fulani ga kyautar muka da zane. Sirrabajo, Fulani sirrabajo. Yar Fulani, yar Fulani, yar Fulani. Fulani suna sana'ar su, noma kiwo da gasuwa. Ku ce Fulani, kuma dai ga yar Fulani. Yar Fulani, yar Fulani. Yar Fulani sannu, madalla yar Fulani sannu. Yar Fulani Miyetti Allah gare ki yar Fulani. Yar Fulani sauke nono, yar Fulani sauke. Yar Fulani mai kyawun fuska, ga ta nan yar Fulani mai kyawun sura, ga ta nan yar Fulani taka dagwas dagwas akwai fuska, yar Fulani taka dagwas dagwas akwai sura. Fulful da wai, fulful da waɗansu na ɓata fulful da waɗansu na gyara fulful da. Fulani su ikon Allah ne, Fulani su kyautar Allah ne, Fulani ga kyautar muka da zane. Sirrabajo, Fulani sirrabajo. Yar Fulani, yar Fulani, yar Fulani. Fulani suna sana'ar su, noma kiwo da gasuwa. Ku ce Fulani, kuma dai ga yar Fulani. Yar Fulani, yar Fulani. Yar Fulani sannu, madalla yar Fulani sannu. Yar Fulani Miyetti Allah gare ki yar Fulani. Yar Fulani sauke nono, yar Fulani sauke. Yar Fulani mai kyawun fuska, ga ta nan yar Fulani mai kyawun sura, ga ta nan yar Fulani taka dagwas dagwas akwai fuska, yar Fulani taka dagwas dagwas akwai sura. Fulful da wai, fulful da waɗansu na ɓata fulful da waɗansu na gyara fulful da. Fulani su ikon Allah ne, Fulani su kyautar Allah ne, Fulani ga kyawun sanne. Yar Fulani baiwar Allah, ga Fulani za ta talla tallan fura da nono take.
Ai dama ku kullum kuna cikin birni.
To yanzu wa za mu samu wanda zai kai mu birni?
A in kuna da kuɗi kan sai na kai ku mana.
Faɗa ni ma zan je.
Ki ce wallahi. Kafa ya bar ni.
Kin ga ta kawai. A'a, bikin Jiddo za mu sha gayu. Ai ni har da wannan baƙin abin da ake zana a hannu zan yi.
‘Yan mata adon gari. Ha kun shigo? A sannun ku, sannun ku.
Yawwa, sannun ka.
Ya kuke? Ya ayyuka? Wai yau ha kun zo haka da wuri?
Eh to, neman halak muka fito.
Ga ku nan ni fa, to wacce ma zan zaɓa ne daga cikin ku?
Wace za ta kula ka a nan?
Ni kuwa ni da akwai wanda zan kula in ku ba ku kula ni ba. To ai kuma na ga wannan ta ɗan fi burge da haka.
Kaɗo wala hakkilo ko seɗɗa.
Mi aka yi da kaɗo?
Wala ko seɗɗa.
Mi aka yi da kaɗo?
To ai Wannan ɗin ai ita nake ƙauna.
Wala shede. Ha, wannan shede wala ko seɗɗa.
To na dawo wannan. Ke ku To ko gun ki zan dawo.
Wala shede.
Yo, ai ni kam na ma fi su wuya.
Sannun ku.
Saboda sun fi riƙon mata.
Yawwa, kin ga wannan ta fi ganewa. Yawwa. Baiwa Allah, to yanzu ya za a yi?
Wannan ai ba abin kulawa ba.
Ni gani ma nake gaba ɗayan ku ma.
Wallahi ka je rugan mu sai ka
Wallahi sai ka shi mugun duka ka je rugan.
Akan na ce ina son ki kawai?
Kareraya ka za su.
Saboda na ce na san ki. To shi kenan, zai na ce kuma ba na son ki ba.
Shi kenan, ka zauna lafiya.
Haka kika ce? To ni ko yanzu na kulla soyayya da
Mu kawai in za ka sai nono ka sai nono, in ba ka sayan nono ka ƙara
gaba
To ni ba shi ya kawo ni ba.
Allah kai gaba.
Sannun ku. Barka dai. Lafiya alhamdulillah. Allah, Sadiq nake tambaya.
Sadiq ana? Gaskiya ni ban san wani Sadiq ba, dama dai kawai abin da ya kawo ni ina dan zuwa ne dai kawai dan tsokale su mai wasa da ni ta.
Sannu Fulani. Lala dan.
Aradu na zata nonon zai suye mana har na ji daɗi.
Ni kaina na ji daɗi a raina.
Tana da aure ne? Da Allah, wannan yarinyar tana da aure ne?
Kai. Wallahi ni ma ba na ce ba. Ina dai zuwa gun sunan dan sai nono kuma tsokane su wuce dan abin da yake kawo ni gaskiya.
To. Sannan ku Fulani. Idan ba za ku damu ba zan tambayi 'yar uwarku.
Eh?
Eh.
In ta amince ga ta ga ka ai.
Da Allah tana da aure ne?
Tambayarta.
Ai magana a bakin mai ita ta fi daɗi.
Ga ka ga ta za ka iya.
Sannu. Da Allah kina da aure ne? Ya na jikin yi shiru. Kuna kallo santa nake.
A'a, ka yi abun ka.
Ko ba za ku bani ita ba?
A'a. Wannan abu wannan abu zubin birni haka.
Ba a ji mutuwar sarki a bakin mu ba.
Zan iya jin sunanki? Fulani da kunya. Wai ke kina ganin kamar wasa nake? Me sunanki?
Rahane.
Rahane? Rehan kenan mu a cikin birni abinda muke cewa kenan. Wai shin wancan nonon naki ina so dan Allah kin san sadakan nono yana da amfani, ina so ki min sadakarsa ki ba yara.
Shaɓi ni ba zan ba wa yara ba. Haka kawai in baka nono na ka gudu?
Haba Rehane, amma tunda kika ji nace ki bada sadakan nonon ki, ai kin san zan biya ki. Na nawa ne ma tukun na nonon?
Nono na 3,000 ne.
Na 3,000 ne kacal? To shikenan.
Sha.
Nawa ne nan?
3,000 ne.
To gashi. Ki sami yara ki ba su gaba ɗaya sadaka.
Sho.
Yayi?
Shikenan eh.
To na gode.
A gaida gida.
To gida ya ji. Na gode. To, sai an jima.
Ka gaida gida.
To. Kun ga shi wannan kwaɗon. Wai nono na siya 3,000.
Ke Ke Rahane, wannan nono da bai fi ₦1,000 ba?
Wai isa raka.
Ko kuma 300? Ko 300 ba?
3,000? To har ki raba mana dubu, har ki ɗau 1,500 ki raba mana dubu guda guda. Eh.
Kuma in ban da munafuncin ku ina ruwanku da ita.
Ka san abin da yake faruwa? Jiya na zo neman ka, na samu wani farin gaye nake tambayar sa wai yake cewa wai bai gane ka ba ma.
A ba a wannan majalisar?
Wallahi. Ka san ma muhimmancin abin da yasa na zo yanzu? Yau na ga fulanin nan ba su zo ba.
Eh, ka san da yake ba kowane lokaci zaka gan su. A wani lokacin in suka zo kawai kafin mutane zo gurin ma sun gama sai da kayan su.
Baka san wani abu ba. Lokacin da na zo na ga wata yarinya, wata black beauty doguwa. Kai, wannan a cikin Fulani ma ta fita daban. Wallahi sai na ji ina son yarinyar.
Baƙa ce?
Baƙa ce, wata black beauty, yar doguwa haka, ta fita daban a cikin su.
Ka ce kana so.
So kai.
To kai me zaka yi da wannan 'yar ƙauyen? Ba Fulata na ce ba, ba fa abin da ta iya an banda tallan nono. Kuma ma daga ciki ma a ce ma ka rasa ma ka ko da fararen ciki ne ka ɗauka sai baka.
Ba a nan take ba, bari in gaya ma wani abu. Ita bata san komai ba, zuciyata tunda ta san wani abu, shekara ta nawa a London. Ni zan koyar da ita. Ni zan sanar da ita.
Okay.
Saboda wallahi zuciyata tana santa.
Amma gaskiya ka bani mamaki. Sosai. To kai duk 'yan matan da suke cikin birnin nan kawai ka rasa su zaka ɗauko sai 'yar Ba Fulatana.
Ni dai Bari in gaya ma abin da nake so. Ina so ka duba ta da kyau da Allah. Kai mun bincike ka gane cewar ba mata aure bace, ina son yarinyar nan.
Eh to, kai abokina ne. Ka gane? Ba damuwa. Ba damuwa, zan duba, zan iya bincike na akan ta, amma ni so ne ka barta. Wallahi Allah ka ƙyale.
Da Allah rabu da wannan magana. Ni na ga abin da na gani. Ni na san dalilin da yasa nake son yarinyar.
Okay, a London babu irin su.
Akwai waɗanda suka fita, amma ita zuciya, ka san ni ina son irin yara 'yan karkara haka. Zuciyata ta fi son irin waɗannan.
Ai ko zaka sha wari.
Wai me ya same ka ne, Amir? Dududu da dawowarka bai fi sati 2 ba, amma na ganka ka shiga wani yanayi na damuwa, na tunani, me ya faru?
Mom, mom, ni fa na ce miki mom, ba wani abu da yake damuna, haba mom, ba komai.
To shikenan. Tunda ni mahaifiyarka ba za ka gaya min damuwarka ba ko? To bari in ƙyale ka. Tunda kana da wata da tafi ni.
Mom, na san za ki so abin da nake so ko mom?
Me zai hana?
That's good, mom. Shi sa nake son ki, mom. So, mom, wallahi na san dai ke ba Fulatana ce ko mom?
Ƙwarai kuwa.
Wata yarinya na haɗu da ita, mom, mai hankali, mai nutsuwa, kyakkyawa. Mom, na ji ina son yarinyar nan.
To.
Mom, na sami yarinyar tana tallan nono ne. Na yi ƙoƙarin na sayi nononta na raba mutane, kuma na yaba da hankalinta, mom.
Kai, kai, tsaya. Ba na son zancen banza. Wace irin magana kake gaya min haka? Yarinya mai talla, mace mai tallan nono, ba Fulata na ta zo cikin gari masu yawon tallan nono? Waye gaya ma cewa ba mata aure bace ba? Duk matar da ka gani da ƙwaryar nono ta shigo gari, yawancinsu matan aure ne. Su ba sa ɗora 'yan matansu tallan nono. Kar ka je ka ɗauko mana abin da ya fi ƙarfinmu.
Ba mom, haba mom, yadda na ga yarinyar nan mom, ba mata, haba mom, ya sai ta zama ta aure? Yarinya ce ni tsatsiya. Baki gane ba mom, kin san kayan nonon ma da ta zo da su na sayar kayan na raba mutane, yarinyar nan baki ga ta murna ba? Haba mom, da yaya kika gane hakan mom? Ki bari tukuna a yi bincike mom.
Yo bincike me za a yi? Ina ma aka san inda take balle a yi binciken. Wa ya san su wannan inda suke takamaime da zama? To ina gaya ma cewa duk matar da ka gani ta ɗauko ƙwaryar nono, bari in jaddada ma, to matan aure ne. Ba za ka je ka ɗauko mana jangon ba. Kai ko me yake damun ka? Duk ga mata na a gari, in kyau ne iyakaci dai a ce kyau. To babu kyawawan a cikin gari? Ga 'ya'yan ƙawaye na ma duk kyawawa ne.
Mom, kin san ita zuciya akwai abin da take gani take so mom. Mom, in kyau ne a Turai fa na zauna. Shekaru nawa ne a London mom? Ba irin macen da ban gani ba mom, amma zuciyata bata aminta da ita ba. Amma mom, yanzu zuciyata ta ga abin da ta aminta da shi, ya kamata ki spotting ɗina mom.
Ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Kuma ko mahaifinka aka gaya wannan magana ba zai amince ba. Na gaya ma.
Mom, da please change your mind, mom. I love her wallahi mom, da Allah, mom, da Allah, ki bar wannan magana mom. Bari a bincike tukunna mom.
Sai ka je kai kaɗai kai binciken. Bari in shiga ciki tunda magana taka duk soki burutsu ce. Ba Fulatana? Tsintacciyar mage, ka san inda take, ka san wace ce ita? Haka kwarar da ganin mace da ƙwaryar nono ka ce kana son ta.
Mom, shi isa wallahi mom, ku dan kun waye ku daina irin wannan, ita ma in ta shigo wayewa za ta yi.
Wai in tambaye ki mana. Me yasa yau ban ga kin rabar da nonon ba?
Ba komai.
Ko dai kuɗin da na baki jiya ya miki kaɗan ne?
Kuɗin ma da ka bani jiya har sun yi yawa ma.
Kina nufin kuɗin da na baki jiya sun fi ƙarfin kuɗin nonon? Ha! Wai shin in tambaye ki mana. Ke yanzu a gida an muku baiko da wani ne ko kuma kina da saurayi?
Ba mun baiko da kowa ba, ba ni da saurayi.
Baki da saurayi? Alhamdulillah. To idan ba za ki damu ba, ina so zan zo gidanku.
Gara dai mu dinga haɗuwa a nan.
To kin fi so mu dinga haɗuwa kawai a hanya ba sai na je gida ba? To ai ni aurenki nake so in yi. Hmm? Hmm. Yanzu bari in ƙara miki wani abu. Kin gane? Sai ki sake rabar da nona.
To.
Ga wannan in sake ƙara miki. Na gode ni ma.
Ka gaida gida.
To gida ya je. Ki gaida abokanan sana'a taki.
To za su ji.
Mam Raihan. Ki haƙuri. Kar ki ji ina cewa Raihan saboda ni sunan ya fi mun daɗi a faɗarsa haka. Wai don Allah in tambaye ki mana. A'a, daina cin tukuna, ki daina cin mayafin. Wai me yasa ba za ki bani dama in zo gidanku ba don iyayenki su ganni su tabbatar da ina akwai mai son 'yarsu?
Zan baka dama amma ba yanzu ba, ka bari ba yanzu ba sai nan gaba.
Hai. Zancen ba yanzu ba Raihan bai taso ba. Ya kamata ki ɗauke ni ki kai ni gidanku. Saboda ni ina son ki tsakani da Allah. Kuma ina son ki har ga Allah a zuciyata.
So ai ni ma ina son ka.
Na san kina so na. Amma yana da kyau da yake kai ni gidanku.
Ka bari za ta kai ka amma ba yanzu ba saboda akwai sauran lokaci.
Oh, ku to daman al'adar ku ce Fulani ba kwa kai mutum gida da wuri in yana son ku. Ko dan kin gani kaɗa kuke cewa ku kaɗa ko?
In kaɗa.
Ko dan kin gani kaɗa ne? Ni ma in aka biyo salsalar na haɗa jini da Fulani. Kin san duk da dai in kika duba ko Larabawa ma in kika tafi salsalar Fulani Larabawa ne. To ni ma na haɗa jini da su. Kin gane? Zan sai miki, karki damu. Zan baki.
To ai ban iya amfani da ita ba.
Duk zan koya miki. Kin ji? To shikenan. Yanzu abin da za a yi zan gudu, zan koma gida.
Tafiya za kai?
Tafiya zan yi.
To sai yaushe kuma?
Ina jin gobe zan zo. Ai kin san yanzu kullum ina hanya gurin ki.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
To na gode.
Ka gaida gida.
To bye bye. Raihan. So ya kike?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah. Kin ga dai yanzu ba ni da gurin zuwa sai gurinki. Majalisa ta ce amma gaba ɗaya in na zo in ban ganki ba bana jin daɗi. Kin yarda ina son ki ko? Ga ki da kunya.
Raihan ɗiyan Fulani. Raihan kin fita daban a cikin Fulani. Raihan kyakkyawa ce ke, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Ni wannan kana ta mun yabo haka.
In ban yabe ki ba, wa zan yaba?
To na ji daɗi sosai.
Raihan, wai in tambaye ki mana. Kamar yanzu misali idan zan aure ki, wane irin tsare-tsare ake yi? Wane irin hanyoyi ake bi domin in ga na same ki?
Shaɓi ka san ina da manema da yawa a garinmu ko?
Mm.
To, ana yin shaɗi a garinmu. Sannan ana ba da shanu turke 10.
Shaɗi? Ta shanu mai sauƙi ne, amma shaɗi wai kina nufin in cire rigata wani ƙato ya narka mun bulala ko ya sa mun sanda?
Sosai ma kuwa. To ba kana so na ba?
Jabbabba bura uba. Kai.
Tunda kana so na haka za ka daure a maka wannan shaɗin.
A faɗuwar gaba asarar namiji.
Haka ne.
In cewa aka yi mai dambe, zan iya sa abin nan da ake dambe in yi dambe saboda ke.
To ai ku wannan naku ne irin na Turawa ko? Ko haka ake faɗa ko? Tulawa.
Eh, ba tulawa ba, turawa. So, Ni dai in Allah ya da, in magana shaɗi ce, zan shirya zan yi shaɗi a kanki.
Turawa? Eh.
Idan magana shanu ne, shanu kamar guda nawa ake nema?
Karko 10.
Guda 10?
A'a. Ka san kowane sharko guda guda 100 ne a cikinta.
Eh. Oh. In ma 1000 kika ce ni zan biya.
Ashe dai kana so na.
Ba ki gansu ba? Ita wai ba ta da hankali ne? Da aurenki ki zauna kina kula wani?
To ni ina zan sani, lallai za su saka kafan wando ɗaya da zaɓe. Wallahi ya raɗe su ya raɗe ubansu, haka zai mutu kaman kare.
A radu wannan ɗan birnin ko ba ƙaramin haushin shi nake ji ba.
Ni inda ma zan samu dama raɗe shi zan yi da sanda a radon Allah.
Haka nan yake. Ba shi da aiki sai dai ya zo ya ringa zuwa garinmu yana rinjayen mu da kuɗi. Da aurenki.
Ke baki ga alama ba? Yanzu hankali na kullum yana gurinki.
Ba hankali, kin ji ita ba ta da hankali. Kina da aure amma ki tsaya kina wannan shegantaka, kin gani na gaji yamma ta yi.
Kuɗi ya bata kuɗi dubu dubu da yawa.
Ina ruwana da kuɗi, kin ga tafiya zan yi. Idan an tambaye mu ina take, ta tsaya wurin ɗan wani, ba zan iya ba.
Ni bacci ma nake ji da yawa.
Ni ma ina son ka.
To na gode. Allah ya bar mu tare, kin ji? Shikenan? So ana taimun mom ɗita tana yi min waya saboda zan je na soke ta a wani gidan sista ɗinta.
Raihana kina kallon mutane kina kallon mutane. Daga ina kike? Na ce daga ina kike? Ina miki magana kina kallon daga ina kika zo?
Kasuwa nake.
Yan kasuwan tun yaushe suka dawo gida? Eh?
An yi ba inda na ƙara kasuwa fa nake.
Rahana. Menene kuma ka?
Fulani sanni sanni ‘yar Fulani baiwar Allah, ga Fulani za ta talla tallan fura da nono take.
A radon Allah ne ba ni son wanda za su aura min, ni ba zan koma ba.
‘Yar Fulani.
Abin da nake so da ke, kina ji na? Su iyaye bin su shine bin Allah, saba musu sabo ne. Ki biye musu, kar ki damu. Tunda dai ni ina son ki, alhamdulillah. Ki biye musu, kar ki saba maganar su. Kin ji abin da nake so da ke? Ki yi haƙuri.
To idan kai baka so na, ai ni ina son ka.
Ai ni ma ina son ki. Ina son ki, ina son ki. Amma kar ki tsallake maganar iyayenki. Kin ji abin da nace miki? Ki biye musu. In Allah ya ke matata ce, za ki zama matata. In Allah ya ke ba matata ba ce, ba za ki zama matata ba.
Ni gaskiya ba zan yarda ba, ni gaskiya ba ni son wanda za su aura min.
Shikenan. Zan ta addu'a inda alheri shikenan. Ki koma gida. Na gode.
Shirman banza ki ce sai na sake ki.
A radon Allah ya kin shake ni. Ni ba zan taɓa yarda ba.
To a rigan nan kin taba ji an yi saki ne?
To idan ma ba a taɓa yin shake ba, ni za ka shake ni.
To ba zan sake ki ba.
To shi kenan. Idan ka je ka a cikin ramin kabari.
Ramin kabari ke kika halicce ni da zaki sa ni cikin ramin kabari?
Eh.
To zan tafi can in faɗa iyayenki, idan na faɗa musu sa san me za su faɗa miki.
To ka je ka gaya musu mana. Dan ka gaya musu shine me.
To ba za a sake ki ba.
Allah ya kin shake ni kuma ba zan zauna maka a gidan.
Kai rahani. Karya ki ya ci karya. Wallahi sai kin koma gidan mijinki. Kuma aure da kina cewa za a rabu da shi, ba za a rabu da shi ba. Aka haife ta, aka yi min alƙawari, aka wa mahaifina alƙawari za a bani ita. Har yanzu ko ƙofar gida ba ta fita ba da fushi dai.
Yo wai kai mu za ka zubarwa da mutunci a garin nan? Mu za ka sa a riƙa nuna mu da lebe a garin nan? Da uban waye she kashe kana son shi? Waye she kashe kana so a yi maka auren a kai ki gidan?
Ni a radon Allah ba ni son ta.
Ƙarya kike, ƙarya ki ya ci ƙarya Allah. Sai kin koma gidan shi. Dole.
Ba ki so? Ai kwa komawa zaki. Tashi zaki ka sa takalmin ka sau a kafa ka tafi gidan mijinka wallahi. In ba haka ba kuma yanzu in dake ka kamar yadda ake dukan ƙaura.
Dole. Dole.
A radon Allah ne ba ni komawa.
Ke?
A hada aradu?
Kyale ta, ƙyale ta. Za ta ci gobalar ubanta ne.
Banza mutumin gobe. Wa za ki wa hauka? Wa za ki wa hauka? Wa za ki wa hauka?
Ko za ki yi iskanci, ko za ki yi iskanci.
Wa za ki
Fira, fira, fira. Mutum ya banza.
Ɗan yau haka take?
Eh.
Kana faɗa tana faɗa?
Ba shahararriya ba ce.
Kai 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 kai.
Shakiya.
Da su babba za su dawo haɗiya zuciya za su yi su koma.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To. Hande ɗin bone yoyo.
Allah kyauta.
Amin.
Shikenan. Zan fita masallaci.
To. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Ni ma bari in je daga ciki in dafa wannan madara ko?
Yawwa, da in liman zan ce kina gaida shi.
To, a gaishe ta aka a ce mata ina bara addu'a.
Kuma zan ce za a kawo. To.
To, an ji kin dawo.
Abba, wai me yake faruwa ne? Ban taɓa samun ki a irin wannan yanayi ba. Ki gaya mun ko ni ne ne miki wani abu?
Riganmu ne suka ce ya shi mu auren dole.
Ki buɗe fuskar taki. Wai za su yi miki auren dole? A gida? War har yanzu daman ana irin wannan rayuwar a karkara?
Sabida na ga alama ba za shi aura mini kai ba.
In wannan ne, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya da za mu yi nasara a kansu. Ni dai abin da nake so da ke yanzu, kin gane? Ki kwantar da hankalinki. Ki je gida. In ya so in gobe sai mu tattauna in gaya miki yadda za a yi.
Ni ba za ni gida ba.
Kamar ya ba za ki je gida ba?
Sabida za shi yi min auren dole.
Yanzu kina nufin da kin je gida kuma sai su ce za a ɗaura aure? Ba haka ba ne. Haka kuke yi ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, yanzu mu je in kai ki gidan naku. Ni zan musu bayani.
Ni ba za.
Ba za ki ba? Kai. To yanzu ya kike so a yi? A'a, shikenan. Abin da nake so da ke. Bari yanzu, saboda na ɗauko hajiyarmu na sauke ta a gidan biki. Za mu je yanzu in kai ki gidanmu. Idan na ajiye ki a gidanmu, zan yi wanka sai in fita in je in sake ɗauko hajiya, in ya so sai in mata bayani a kanki. Kin gane? Amma ki daina kuka. Za ki bi ni gidanmu? To zo mu tafi, daina kuka, habba, daina kuka, daina kuka, zo ki shiga. Zauna sosai. A'a, zama banda takawa, zama zaki sosai akan kujera. Ba a takawa da takalmi, ɗauke zaninki. Allah sarki. Ki daina kukan, ba na so.
Ko menene, ke ne kin janyo min wannan rashin ɓacin rai. Ke kika janyo min wannan ɓacin rai. Kina yin kuka na munafinci kina yi. Kuma ke kika sa wannan yarinya a hanyar wannan lalacewa. Har ya zamanto cewa tana kawo miki kuɗi a ɓoye ba tare da ni na gani ba. Kina ɓoyewa, kina goyuwa da bayan ta ringa yin wannan abubuwa. Har ta bi kaɗu ya zo ya tafi da ita.
Ai amma zai fa so ɗan shi ya lalace? Eh? Kowa ai bai ƙi a ce nashi ya fi na kowa ko?
Ba abin da za ki gaya min. Wannan kin ga masifa yayi masifa ne yake faɗan wannan magana.
Ita dai kaddara ai ta riga fata ko?
Akwai kaddara wannan Allah ya ɗoro maka, akwai kaddara kuma wanda kai ka jawo wa kanka da kanka.
Ayo gwaggona, kina ina? Ina kike oho?
Ke kika sani. Yanzu ka san gwaggo, yanzu ka san gwaggo, za ki ringa cewa gwaggo naki ina ya tafi, ina ya tafi. Ai shikenan. Shikenan, dama kike so ki tara min abin kunya. Yanzu dai ina na ba a hanya. Sai a ringa yin ana yin ana tura baki, ana nuna ni da baki, ana nuna ni da hannu. Ana kuma yin Allah wadai da ni. Saboda ke kina ɗaki a zaune, ba abin da ya dame ki, ba wanda zai zama to ya ganki ya yi miki wannan abu.
Ita dai laifi tudu ne, sai kin take naki zaka hango na wani ko? Eh? Kutun kashi babu wanda ba shi da shi a duwawun shi. Namu ne ya fito fili.
Amma dai in guntun kashin ne, ai akwai wanda ake ɓoye shi ko, akwai kuma wanda ya zama to yake fitowa fili ko. To mu namu kin yi hanyar da ya fito filin, kowa ya ji, kuma kowa ya ji wari nasa. Shikenan. Ba abin da zan ce, Allah dai ya rufa asiri kawai, haka zan ce. Kuma buƙata naki ya biya. Bari in fita, na ji an yi kiran sallah, bari in fita in je masallaci in je in yi sallah, in ci gaba da roƙon Allah ya bayyana mana inda take.
Yawwa, yawwa, don Allah a yi addu'a. A gaya wa malam liman ita ma ta yi addu'a don Allah, kin ji?
Zan gaya mishi.
Yawwa.
Zan gaya mishi.
Allah ya bayyana ta.
Amin. Sai ki ƙoƙari ki tatso nono mai kyau. Sai a je a kai masa kuma.
Kuma duk abin da kaga haƙuri bai bayar da ci ba, to rashin haƙuri kuma ba zai ba da ci ba. A matsayinka na babban aminina, ba na buƙatar ka taci hankalinka haka. Ka ƙara haƙuri. Komai zai wuce.
Garba, ya zaka ce hankali ba zai tashi ba, Garba? Rahana babu utubu ta gari dare yayi ka ce hankali ba zai tashi ba.
To, ai ci wannan abu dai ka san ba yau aka fara ba. An daɗe ana yi. A je a kai dare kuma sannan a dawo, ai ba wani abu ba ne. Ka yi haƙuri dai mu sa ido mu gani dai. Ina ganin dai duk yadda aka yi dai. To, wala Allah dai tana kan hanya.